Na za mu yi. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai girma, mai daraja, wanda gashi a yanzu kokowar da aka yi ta fishin Argungun an ce bata yi kayi ba, kuma da ku 'yan kwamiti da mai girma tsohon dubuti gwamna ya ba da umarni akan a bawa waɗannan mutane abin da suka ci. Yanzu me za ka iya cewa a cikin wannan abin da ya faru?
To, a'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni dai suna na Sama'ila Tafarki Mainan Kabi, kuma ni hadimi ne ga tsohon mataimakin gwamna Alhaji Muhammadu Bello Dantani. Shi ya umarce ne da in zo bisa ga yadda kun ka aje ku yan kokowa da kwamiti ɗinsu, cewa waɗanda suka yi kokowan nan ba a samu nasara ba su biyu, a hannanta wannan kyauta a ba su biyu domin su je su raba. Kuma bisa ga wannan jagoranci nake tsaye a nan domin in kawo su wurin da motar take, a ba su motar, duniya ta gani an ba su abinsu, kuma bisa ga yardar su za su je can su raba abinsu. To shi yasa muka zo nan domin in hannanta makullin motar gare su domin su je su raba abinsu. Ubangiji Allah ya sanya alheri, Allah ya sa kuma baɗi a yi da ku, Allah kuma ya ba mu.
To, abin da za mu iya cewa, kaga ai akwai ƙaramin nauyi, akwai na ƙasa, kuma an ce akwai babura. Kenan ya aka yi da baburan nan?
To, abin da aka yi suma da babura, da yake dare ya yi ba a samu an kai kokowar babura ba, ba ta biyu ba, ba a yi kuma ta uku ba kokowar babura. Su ma dai bisa jagoranci na Muhammadu Bello Dantani, ciyaman na wannan kwamiti na kulso, shi ma ya ce a haɗo da su duk suna nan wurin, ga wasu su nan waɗanda ba su buga ba, ga sunan su guda biyu ɗin nan sun izo waɗanda za su an san musu. Ya ce har da baburan su ma a ba su su je su sai da abin su su raba. Dukkan 'yan kokowar da suka zo tare da su, ga coach su nan, mai magana da su domin duniya ta gani. Ya ce a zo a yi wannan bidiyo domin a duniya ta zama shaida. Gashi nan za mu hannanta musu da babura guda biyu da mota.
To yanzu kuma duka dai ƙarshen dai abin ɗin gargajiya ce kamar kokowa, tsakanin kokowa da dambe. Ya kake ganin kamun damben da aka yi shekarar bana, ya aka yi damben?
Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, shekarar bana damben da aka yi ya yi na wancan shekara gaskiya, saboda mun samu jagorancin masana waɗanda sun ka goge kuma duniya ta san su ga sha'anin dambe, shine mai girma Ɗan Liti na Kano da kuma Alhaji Tambol wanda ke gudanar da dambe a garin Sokoto. Mun gayyace su da kanmu kuma suka zo. Mun yi kusan wata guda muna shirye-shirye da su. To bisa ga wannan abin da muka yi wa kyakkyawan tsari da su shugaba Hali Bakanike da su Alge da sauran 'yan kwamiti da shi mai girma tsohon mataimakin gwamna Alhaji Bello Dantani, muka zauna tare da su aka yi tsari mai kyau. Sun ba mu goyon baya da haɗin kai domin sun yi mu sanin abin da dambe, sun yi mu experience gare shi, kuma su ke kula da damben Najeriya gabaki ɗayansu. Sun ba mu goyon baya da haɗin kai, an zo an yi wasan nan wadda ba a taɓa yin irin ta ba ga fishin. Mun gode Allah kuma mun gode sosai da sosai.
To yanzu kana ganin cewa wannan shirin da kuka yi, an ce abu ya yi kyau. Next wani wasan da za a yi na fishin, kuna ganin za ku iya inganta shi har ya fi fiye da haka?
Kwarai da gaske ko, a yan kan lura shi mai girma Tambuwal ya yi bayani nan gaban manyan mai girma mataimakin gwamna na yanzu Alhaji Umar Tafida yana wurin da sauran makarabban gwamnati da kowa da kowa. Ya faɗi cewa bisa ga wannan adalcin da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi wa waɗannan 'yan dambe da 'yan kokowa, kowa ya samu abin da ya lasa. Ya ce shi kuma akan jin daɗin haka kuma da yadda ya ga mutanen Argungu da kuma jihar Kebbi suna buƙatar dambe, ya yi alkawali idan za a fara kamfen na mai girma gwamna, kai Ɗan Liti da shi da sauran 'yan dambe na duniya za ku zo a je a yi kamfen ɗin mai girma gwamna tare da ku, kuma sai an ci zaɓen nan tare da ku. Kuma bi izinin lahi ta'ala Ƙauran Gwandu shi a gwamnan jihar Kebbi 2027 insha Allah, babu jayayya. Duk wani abu da ka gani ƙarya ce, babu wata jayayya, domin ba mu taɓa samun gona mai kyauta irin tashi ba, ba mu taɓa samun gona mai aiki irin nashi ba. Tun da Argungu Ƙauran Gwandu ya zo, ko shigo Argungu bayan Ƙauran Gwandu ya zama gona, zai ga abin da ya gani da ido ne, balle in ka tai babban birnin mu na jihar Birnin Kebbi. Abu ne ga hili, babu wani majigi, babu wata hwada, babu wani soƙe burutsu. Aiki ba mu samu gona wanda ya mana irin aiki shi ba, karrama mutane ba mu samu gona wanda ya karrama mutane irin shi ba. Domin haka za a yi dambe ingantacce insha Allah ta'ala, kuma alƙawalin nan da kun kai na da ku za a yi kamfen kuma za ku zo murnar cin zaɓen gwamna, ina fatan don Allah don Annabi ku cika wannan alƙawali da kun kai gaba al'umma.
To yanzu mun ga mai girma gwamna Bai zo ba, amma mun ga ɗan shi, mun ga PN sa, mun ga ɗan shi a filin dambe. Kenan kala magana cewa yana da ra'ayi kenan a harkar.
A Kware kware, Sadauki kai ne babban dan shi dan gwamna ne, kuma shi ya ɗan auta, kuma shi ya ɗan gaban goshin gwamna a halin yanzu. Ai kaga Sadauki da shi ake kallon dambe, kuma Sadauki ya yaba dambe, kuma ka ji har sunan ka sai da ya waɗi ka san Sadauki mai biyar dambe na bai taɓa ganin ka ba, amma daga dan ka yace ga ɗan Liti. So ina mai tabbatar ma gwamna da iyalansu mutane ne waɗanda an ka shaida da son mutane, mutane ne masu karamci da karrama mutane. Kuma kai shaida ne, ka gani yaran shi ne, amma da sun gani ka don rungume ka sun kai akan murna. So insha Allah ba mu da matsala da baki da 'yan gida, duk lahiya lau mai girma gwamna yake da su saboda kyakkyawar alaƙa ta da mutane.
Allah.